Rahmatullahi wa barakatuhu. A yau makasudin labarin namu shine akan haƙuri. Kun san ce mahaƙurci mawadaci, ko ba haka bane? Wannan abin ya faru ne a kanmu, ko in ce a kaina. Wannan abu ya faru ne, gaskiya ne, live ne. A muna cikin harkar kasuwancinmu da muke gabatarwa a nan garin, cikin ikon Allah sai wani ana ce mai Malam Nura ya zo gurinmu da zumman zai ya sai kaya na 250,000. To kuma matsalar kayan ba a iya waje na kaɗai ya siya ba, wajen mutum biyu ya siya. Ya siya a guri na, kuma ni kuma sai na je na karɓo a wurin abokina, sai muka haɗa, shine kayan ya zama na 250,000. Da zumma ya ce man nan da sati ɗayan Allah ya yarda idan ya buga kasuwa zai kawo mana wannan kuɗaɗen insha Allah. Na ce to ba matsala. Na je na kwantarwa da abokina hankali, na ce ai mun saba sana'a da ni da Malam Nura, saboda ba a taɓa samun matsala da ni da shi ba. To sati ɗaya abu shiru, sati biyu shiru, sati uku abu ya kai wata, wata, watanni. Kai kawai sai ma ji ne an zo an faɗa min cewa ai man Nura ya koma Kaduna ma gaba ɗaya da zama. Ya koma Kaduna? Eh, Kaduna ina? An rasa ma a wani ɓangare yake a Kaduna dai, amma an ce min ya koma Kaduna. Shikenan. Rannan haka kwatsam na ɗauki ƙafata na je wajen abokina Nura a Shafi'u. Ina zuwa gurin shi a shagon shi, muna zaune bayan mun yi sallar azahar, muna cikin cin abinci, kawai sai ga wannan ya zo da gudu, yana zuwa ya zo ya same ni, yake cewa Shafi'u, Shafi'u, ka san me ya faru? Ai yau yanzu nan fa an dawo daga sallar juma'a nan, yanzu aka ɗaura Nura aure. Nura aure? Eh. Ya ƙara aure? Eh. Ya ce kai, daman Nura yana gari? Aka ce min yana gari. Yana gari? Aka ce min yana Kaduna. Eh. Nan da nan sai na ɗauko wayata ƙililin na kira, ce Jamilu, kana ina? Ya ce ina shago. Na ce to kaji kaji, Nura yana gari, kuma yanzu aka ma aka ɗaura mai aure, yanzu nan aka gama wai an shafa mai fatiya. Ai ko Jamilu ya ce to ai ko ba mu ga zama ba, saboda tabbas ba zai kwana da matan nan ba, duk ma yanda za a yi sai mun je sai ya biya mu kuɗin mu, da kuɗin mu ma kenan ya aure. Na ce to ina tunanin haka ne. Nan da nan ko sai ga Jamilu ya ce min kana ina? Na ce mai ai ina shagon Shafi'u. Shaf shaf Jamilu ya zo, yana zuwa ya same ni, ya ce min to yaya? Na ce me kake tunanin za a yi? Ce mu tafi. Muka ɗunguma muka tafi. Muna zuwa aka nuna mana gidan shi. Dama ashe ma bai ma haɗa matan nashi biyu ba, can ya kai ta wani waje can daban. Muka je, muna zuwa muka yi sallama da shi, ya fito da malam malam, kana ganin shi dai kaga ango, ya fito da babban riga a jikin shi. Yana fitowa kana ganin shi kaga ango. Muka ce to, sai Jamilu ya ce ai kawai mu ɗunguma mu tafi police station. Man Nura yana cewa a ku jira mu fito. Muka ce wallahi ba maganan fitowa sai mun tafi police station, da kuɗin mu ma ka zo ka ƙara aure kenan. Muka ɗunguma shaf shaf muka tafi police station. Muna zuwa police station, aka kai mu police station, aka sa shi a bayan kanta, daga bayan kanta aka tura shi a cell. To aka yi magana da ƙyar, ya yi kwana 3 a cikin cell dai, da ƙyar kuɗi ya fito naira 110,000. 110,000 ya fito, zai zama saura 140,000 kuɗin cikon kuɗin mu da zai bamu. Muka ce ba za mu haƙura ba sai ya bamu. To kawai daman ranar Juma'a ne, Asabar, Lahadi, ran Litinin kawai suka tura mu kotu. Litinin muna shiga kotu, aka zo muna zuwa kotu, to kuma akwai wata shari'a a gaban mu kafin tamu kenan. Ma'ana akwai wani mutumi, alhaji ne, kana ganin shi kaga alhaji, babban mutum, ya sha shadda galila, ga hula ya ɗora, ga aiki, kana gani dai ba ka raina shi ba. Da wani firirin mutumi, wani kana ganin shi dai kaga dai fakiri ne dai, ba ma sai an gaya maka ba. Tare da shi su ma sai muka ga shari'ar su, su ne a gaban mu, daga su sai mu. To aka juyo aka ce tambayi alhajin nan. Abin da ya ban mamaki, ni da zan ji an ce wannan firirin ne ya ci bashi, sai na goyi alhajin nan ne ya ci bashi. Aka ce to Alhaji Kabiru, ka tabbata ana bin ka bashi, ka ci, ka karɓi kaya a wajen wani na naira miliyan 10? Bai yi musu ba, ba komai, ba wani gizo a idan shi ko jikin shi. Ya ce ƙwarai kuwa na karɓa, kuma ba an ba da kuɗin ba. To nan da nan alƙali dai aka yi tafiya ta yi tafiya, daga ƙarshe alƙali ya ce ya ɗaga shari'a daga nan zuwa rana ita yau, kuɗin nan ya kawo kuɗin nan, ba wani ja'in ja, kawai ya kawo kuɗin daga nan zuwa rana ita yau. Ya ce to shikenan, in Allah yadda zai yi ƙoƙarin, Allah yadda zai kawo. Ya fita. Mu ma sai aka ce to, aka kira mu, ana kiran mu muka hawo. Ku ne masu ƙara? Eh. Kai wani kai ake ƙara? Eh. Nura ya amsa shi ake ƙara. To muka faɗa alƙali gashi gashi gashi. Alƙali ya ce wato da kuɗin kuma kenan yayi aure. Muka ce ƙwarai kuwa alƙali. Sai ya juyo kan shi. Mu ma daga ƙarshe ne mu ma shari'ar tamu aka ce an ɗaga ta daga nan zuwa rana ita yau, mu ma ya san yadda zai yi ta hanyar da zai bi ya kawo mana kuɗin mu naira 140,000 daga nan zuwa rana ita yau. In kuma ba haka ba, to zai iya jin kanshi a ƙuri'a manta sabo. Nan da nan kuwa sati na zagayowa muka zo, muna zuwa, to lokacin sallah ne, aka tsaya za a yi sallah. Muna na yi alwala kenan, su ma sun hau masahun sallah. Ina alwala sai na ji mai miliyan 10 ya zo.
Sai ake gaya prosecutor ga mai miliyan 10 ya zo fa. Sai na ji prosecutor ne yana cewa, "Han ka rabu da shi, ɗaure shi zamu yi, shi da ake bi miliyan 10 wai zai zo mana da 10,000 kai." Mu kuma yana tana fa, to ai fa da zuwan mu ma fa, kafin ma mu ƙaraso kotun fa, Nura fa ya ɗauko ₦25,000 ya bamu akan mu yi haƙuri, ga 25,000 a hankali a hankali zai biya mu. Mu kuma muka ce ta ba mu yarda ba sai mun je kotu, saboda mu ganin mu idan muka je kotun nan ai dole ma ya fito da sauran kuɗin a yau. Kawai sai nake Allah Allah na samu na Jamil ya idar da sallan nan, saboda na mai bayani akan ma'anshi kuɗin ma'anshi 25 ɗin nan fakar me yasa ga daiduwa. Haka dai na je ni ma na bi sahun sallan nan, ana idar da sallah sai muka biyo prosecutor nan, eh, da ni da Jamilu nake gaya wa Jamilu ga abin da ya faru. Sai muka biyo prosecutor muka ce, "To yalla bai, mu fa 25,000 ɗin nan fa in dai ta samu yanzu kawai ba matsala, a bamu ita, za mu iya haƙuri, nan gaba sai ya ba mu kuɗin mu a hankali a hankali." To prosecutor ya ce to ba matsala, aka karɓo 25,000 ɗin kafin mu ƙarasa kotu, aka danƙa mana a hannunmu. Sai ya ce to mu sallame shi. Wai mu sallami prosecutor fa, ya ce mu sallame shi. Wai muka ɗauki 5,000 muka bashi. Mun juya za mu tafi, ya ce to kun gama ne? Muka ce kamar ya, ai mun gama. Sai ya ce to shi kuma oga fa, waye oga? A oga kwata kwata. To muka ɗauki 5,000 aka ba oga. Wai sai buɗan bakin prosecutor nan sai ya ce ni ku ban 5,000, oga ma kuma ku bashi 5,000, babu fifiko da ni da shi, ba zai yiwu ba. Na kalli Nura, na kalli Jamilu, Jamilu ya kalle ni. A ₦25,000 mun ba da 10,000, an ce saura 15,000 ba a hannunmu, amma haka an ce bai yiwu ba. Muka ɗauki ₦2,000, ya ce babu dai, babu bambanci tsakanin nani da shi kenan. A to nan fa na Nura na ce to Jamilu, yanzu abin da za a yi, muka ɗauki ₦2,000 kamar yadda na faɗa farko, muka ɗauki 2,000 sai muka ƙara mai, muka ce a ba alƙali. Kaga kenan kuɗin da muka fitar ya zama ₦12,000, mu kuma muna 13,000. Kun ga dai kusan haka muke da mu da hukuma dai kenan, ba bambanci ma dai kenan. To fa na ce to za mu iya tafiya tare, duk da haka ma sai mun shiga kotu, don sai an je an warware tukunna sannan alƙali zai sallame mu. Daga shigan mu sai ga wani, shi ba prosecutor ba ne da ni me ake ce mai, shi ma ya zo, yana zuwa sai ce to tunda kuɗi sun samu ni ma a bani nawa, ma'ana a bashi kasan shi. Ma'ana a bashi kasan shi. Muka ce to, muka ɗauki ₦3,000 muka bashi. Ka duba, a cikin 25,000 mun cire 5,000, mun cire 7,000, mun cire 3,000, saura 15,000 fa muka cire, saura 10,000. Na kalle Jamilu, Jamilu ya kalle ni. Na ce kawai maslaha guda ɗaya ce Jamilu, idan muka ce za mu biye wa nan Ƙur'ani kuɗin na hede mai 50 kai wallahi 70 ta ce za mu yi, mu da 30 su da 70. Muka jawo hankalinmu a nutse, muka fito waje, muka kira Nura, muka yi maslaha tsakaninmu, muka ce dan Allah dan Annabi kar ma mu ƙara zuwa kai ko police station ba mu buƙatar mu je, ya biya mu da 5,000 5,000. Mu mun yadda ma duk sati 5,000, ba ma ya kai 10 ba, duk sati ya bada 5,000, da haka ya sallabe mu. Saboda haka ba wai mun ce wai jama'a kar ku je kotu ko kuma kar ku je police station ba, a'a, ita a rayuwa ta duniya haƙuri shine mafi komai. Mai haƙuri ma Hausa ba cewa suka yi, mai haƙuri yakan dafa dutse sha roman shi. Mu ma da mun yi haƙuri yanzu 15,000 ɗin nan za ta fita, Ƙur'ani da ba ta fita. A kun gani a yanzu da a ce yanzu da za mu lissafa a cikin uwar kuɗin ma mun taɓa, wallahi 15,000 ta tafi a cikin uwar kuɗin, ba riba ba ba, 15,000 ta riga ta tafi. Kun ga uwar kuɗin ma mun taɓa, ballantana a yi maganar riba. To saboda haka mu kasance masu haƙuri da yan uwanmu, ko bashi muke bin mutum, matuƙar mun san cewa a lokacin ba ta yanda zai yi ya samu wannan kuɗin ya bamu, kada mu matsa mai, mu takura mai, mu ce lalle lalle sai ya bamu. Mu bi sannu a hankali, mu yi haƙuri, mu zauna mu yi maslaha. Idan muka ga ba zai yi maslaha tsakaninmu da shi ba, sai mu iya haɗa da 'yan sanda a mana maslaha, mu samu mu rabu lafiya da mutum. Saboda kar ku manta, amma bashi ne fa, bashi hanji ne, ko ba haka bane? Saboda haka dan Allah ina mai shawarar mu gaba ɗayan mu, dan Allah ɗan uwana maza da mata, mu kasance masu haƙuri da juriya da yafiya wa junanmu, dan Allah dan Annabi.